أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Yau 8 ga watan Zulhijja, hijira sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 7 ga watan Julai 2022. Insha Allah, maimakon karatun da muke yi na fiqhu, yau za mu yi Muwaɗɗa, wanda an yi magana akan Musa ta ranar Laraba ne, sai ya zama Laraba wancan ɗin wasu abubuwa sun hana wannan Laraban ma haka. Haka za mu nemi albarkacin waɗannan kwanukan ya zama yau maimakon fiqhu mun yi Muwaɗɗa ɗin, sai ya zama Allah ya kai mu bayan sallah sai mu ba Muwaɗɗa ɗin rananta, kuma fiqhu ya ci gaba da zama a irin wannan rana. Wannan littafi na Muwaɗɗa na Imam Malik, kayan da duka muka sani, shi abin da ya shafi hadisi gaba ɗaya wani ƙur'ani ne, kayan da malamai suke cewa shi ma mai bayanin alƙur'ani. Wana Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ba shi littafi, kuma shi ma kanshi ya zama littafi ne, sai zama wannan na karantawa, wannan na aikatawa. Kuma da Allah ya aiko shi ya faɗa mishi, bayyana linnasi ma nuzila ilayhi. Allah ya aiko ka ya Rasulullah don kai mutane bayanin abin da aka saukar zuwa gare su. Sai dai ya zama a wancan zamanin nashi da sahabbai sun fara rubuta hadisai, in sun ji magana a gurin shi suna rubutawa, da kanshi ya hana, ya faɗa musu la taktubu anni ghayra alquran. Wannan kuma malamai sun ce akwai dalilai da yawa a cikin hana su rubuta hadisi. Daga ciki akwai gudun kar su rinka haɗa maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da abin da Allah ya saukar na Alƙur'ani. Duk da yake maganar shi ma maganar Allah ne, saboda Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sai dai kawai zamowar shi Qur'ani yana da bambanci da abin da Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, saboda Qur'ani da lafazin shi da ibaran shi duka suna zuwa ne daga Allah, sannan kuma ta hanyar wahayi. Shi ko hadisi ba maganan wani a tsakani, sannan kuma suna cewa ibaran tana zuwa ne daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in kana ma'anan dama daga Allah ne. Amma dai Qur'ani Qur'ani ne, hadisi ko mai fassara Qur'ani. To bayan wannan halin da yayi, da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam da baya ba wasu dama su rubuta wasu abubuwa, kamar su Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya kara musu yarda, ya rinka rubuta, Annabi ya bashi dama, kamar su sahifa wanda ake cewa sahifa sadiqa kenan, akwai abin da aka samu daga gurin ma Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa ardahu da wasu ɗaiɗaiku daga cikin magabata. Amma dai duka ya zama daga baya, bayan dakatarwa, shi kanshi a sahifa sadiqa yanzu in kana neman ta ba za ka same ta ba. Almuhim dai hadisi an fara aikin shi ne a gurin magabata bayan wasu abubuwa da suka faru na ganin wasu suna ƙirƙirar maganganu suna jinginawa a cikin wannan addini, wanda sai zuwa Umar tun halifancin shi ya fara tsawatarwa akan nau'in irin wannan abubuwan. Wa Abu Musa, Allah ya ƙara mishi yarda, ya zo gurin shi ya sallama, ba a mishi izini ba har sau uku ya juya. Sai na Umar ya fito ya gan shi ya ce yaya aka yi haka? Ya ce ai Annabi ya ce in kai sallama sau uku ba baka dama ba to ka tafi. Ya riƙe shi ya ce sai ka faɗi wanda ya ji Annabi ya faɗi wannan magana. Wani lokacin Annabi ya yi intiƙali ila rafiqil a'la. Daga nan abubuwan suka faru, malaman hadisi annan suka samu cewa duk abin da mutum ya ce Annabi ya faɗa ana jiran a ji a ina ya samu.
Shi yasa daga cikin abin da ya shahara a gurin suna cewa al-isnadu min ad-din, laula al-isnad laqala man sha'a ma sha'a. Isnadi yana cikin addini, da ba din isnadi ba da kowa sai ya faɗi abin da ya ga dama kawai. Amma an ka ce annabi ya ce, za a ce a ina ya ce. Zama dai magabata sun fara irin wannan, amma rubutawa a ce an tara wani abu da sunan maganganun sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aka yi littafi aka yi, sai lokacin da Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ya zama khalifa, abubuwan da suka faru wanda na tarihi masu tsawo suka faru ya sa dalilin da ya aika wa shugabanni a garuruwa cewa su taro mai abin da suka samu na hadisan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inda wannan Imam Sayyidi ke cewa awwalu jami'ul hadisi wal athar ibn Shihab amiran lahu Umar. Ya zama aka fara aikin tarawa, ana rubutawa, ana harhaɗawa, wanda ana cewa Ibn Shihab az-Zuhri shi ne farkon wanda ya fara tattara hadisai ɗin ya rubuta, da kuma wanda suke ji ɗin zamanin nasu a ranar shi su ma suka rubuta nasu gwargwadon abin da suka rubuta, har aka zo kan almajiran su Ibn Shihab ɗin, su Imam Malik, Allah ya ƙara mashi yarda, wanda ya rubuta mana wannan littafi Muwatta, wanda yanzu a duniyar musulunci abin da ya shafi ɓangaren hadisi, wannan ita ce littafi mafi tsufa gaba ɗaya. Ba wata littafin hadisi da ta girmi wannan littafi. Haka duk wani littafin hadisi yanzu zai zama ya zo ne a bayan wannan. Domin shi kanshi Imam Malik, Allah ya ƙara mishi yarda, lokacin da ya rubuta wannan littafin, wasu malaman zamanin shi sun rubuta nasu muwaɗɗoɗin iri-iri. Aka zo ake ce mai ka ɗauki lokaci mai tsawo ana gwagwarmaya wajen tara wannan littafi, yanzu ga shi cikin sauƙi sun rubuta nasu irin haka. Ya ce musu haka ne, amma abin da aka yi don Allah shi yake tabbata. Sai zama yanzu duka na wa'incan babu. Magabata suna cewa kamar an ɗauke su duka an jefa a rijiya kawai an nemi su an kulle a rasa. Kuma duka ba wanda ke sauraron sai na shi Imam Malik, Allah ya ƙara mashi yarda. Duk da yawa akwai maganganu wasu akan cewa an ce Muwatta na Imam Malik ya matsayinta a cikin littafai na hadisi. Da yawa wasu na haɗa wasu abubuwa da wasu abubuwa, sai a ce za a ce littafin da ya fi kowanne inganci Bukhari ne, bayan ga Muwatta wanda Imam Malik shi ya fara yi, kuma magabata sun maganganu da yawa kala-kala a kai. Su Imam Shafi'i, Allah ya ƙara mashi yarda, yana cewa ma ala wajhil ardi kitabu asahhu min Muwatta Malik. Ba wani littafi da ke bayan ƙasa wanda ya fi littafin Imam Malik inganci. Wani abin da Imam Shafi'i yake faɗa kenan. Yana cewa wani guri idza zukira ulama fa Malikun Najm. In aka faɗi malamai, to shi Imam Malik tauraro ne a cikin su, ma'ana shi na daban ne na musamman. Wannan duka an farfaɗa maganganu mabambanta akan Muwaɗɗa, akan shi wanda ya rubuta Muwaɗɗa ɗin. Amma wannan cewa da ake yi yanzu mafi ingancin littafi na hadisi a bayan ƙasa shine littafin Imam Bukhari, cewa haka ba yana nufin wai Imam Bukhari ya fi Malik ba ne ko wani abu. A ɗabi'a ne na sana'a, duk wanda ya ƙirƙiri abu, to wanda suka biyo bayan shi sai sun fi shi kyautata abin. Wannan shine ƙa'ida, domin shi wanda ya ƙirƙira shi ya amfani da khibran shi ce, ƙwaƙwalwan shi ce, faɗin tunanin shi ne, iyawan shi ne ya ba shi dama ya ƙirƙiro ya samar. Su ko wanda za su zo su yi a baya za su haɗa daga nashi ne, sai su samu ɗan abin da suke shi su ɗora a kan nasu, sai su samar da nasu. In ka samar wanda ya fara ƙirƙirar moto na da, in aka zo mana da ita yanzu dariya za mu yi mata. Ƙila wani ma ya ce wanda ya motar nan jahili ne. In za ka riƙe sitiyari ka tuƙa sai ka ƙoshi, sai lafiyayye, sai ka karɓa nan da ƙarfi ake, ka tashi daga nan ka je samun sai ka tsaya ta sha iska sannan a ci gaba, mutane kaɗan za a ɗauka da sauran ire-iren wayannan abubuwa marasa iyaka wanda yanzu zamanin ba zai tafi da haka ba. Zamani ya girmi wancan abin nasu, amma duk darajar da na yanzu suka samu albarkacin na farkon ne.
Domin da ba wancan na farko, to ba zai zama ba na yanzu ba. Su Imam Malik, Allah ya ƙara musu yarda, su ma'aikatan farko ne. Malamai na magana akan shi kanshi Imam Malik, haihuwar shi akwai saɓani cewa wata shekara aka haife shi. Wasu na kallon an haife shi shekara 93 bayan hijira, wasu su ce da huɗu, wasu da biyar, wasu ce da bakwai, wasu ce da tara ma, da dai maganganu mabambanta. Amma dai wasu suna rinjayar da an haife shi bayan shekara 93 ne bayan hijirar sayyidina, da huɗu bayan hijirar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai malaman mu na Maghrib su abin da suke cewa tarihin haihuwa ba shi ya fi muhimmanci ba. Abin da ake nema abu biyu ne: me mutum ya kaddamar a rayuwa, yaushe ya bar duniya. Domin tarihin haihuwa sau da yawa kintata ake yi, saboda ba a san mutum wane ne zai zama, me zai zama ba. In ban da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan shi kam tun a haihuwa an san wannan na daban. Don haka dole a kiyaye duk abubuwan da suka faru a lokacin don a samu mai da kalanda na shi. Amma sauran mutane mafi yawa, 9 bisa 10 a wa'incan zamunan, to ana kintatawa ne yawanci. Don haka za ka samu saɓani mabambanta. Amma wafayat, tarihin yaushe ya rasu, wannan ya fi sauƙi. Saboda ai ya riga ya girma, ya zama wani abu na nuna. Saboda haka ran da ya rasu sai a kiyaye ne ya rasu lokaci kaza ne ko rana kaza ne. Shi yasa za ka ji suna faɗin cewa ya rasu hijira na da shekara 179 bayan hijiran sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik tun tasowar shi malamai sun fahimci akwai baiwa a tare da shi, don tun yana da ƙananan shekaru bai san abin da ya shafi wasa ko kaza da sauransu na kuruciya ba. Mahaifiyar shi ta ɗora shi a kai, mahaifin shi ya ɗora shi a kai, kawai abin da ya shafi karatu, musamman kuma abin da ya shafi ilimin hadisi. Takaice dai ya yi karatu shi duka, bal rayuwar shi ma duka a garin Madina ne kawai. Malamai suna cewa abu mafi ban sha'awa a tare da Imam Malik shine tsananin girmamawa da yake wa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So da yawa ɗan adam bai girmama ni'imar da yake tare da ita. Duk ni'imar da take tare da mutum, mafi yawan mutane ba sa ganin ta. Amma Imam Malik Allah bai sa cikin irin wannan mutanen ba. Da yawa yanzu ina za ka je za ka iya samun mutum yana rayuwa a Makka ko yana rayuwa a Madina, sai ya daɗe bai je masallacin Madina ba, sai ya daɗe bai je masallacin Harami ba, Ka'aba. Yana sallan shi a can unguwarsu, yana hidindimun shi da sauransu. Saboda ni'ima, sufaye suna cewa gwargwadon girman da gwargwadon narkewanta a cikin ɗan adam. Mana san da ni'ima ta zama babba amma tana tare da kai, to ba ita kake kallo ba, wata kake kallo na waje wanda bata kai wanda ke tare da kai din ba. Amma shi Imam Malik bai zama wani ya taso an haife shi a Madina, ya kuma rayu a garin Madina, amma wannan bai mantar da shi darajar abin da Allah ya ije musu a garin Madina ba na samuwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya rayu a Madina amma baya sa takalmi a cikin garin Madina saboda rauda na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In zai karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bal ba zai karanta ba ko fatawa aka zo mai da shi, in dai abin da ya shafi hadisi, sai ya yi wanka, ya sa fararen kaya, sannan ya rawani, ya sa turare don ya zo ya karanta abin da ya shafi maganganu na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda mai Zarqani yana kawo cewa akwai sanda ana karatun hadisi, an dai ga kawai Imam Malik yana canzawa ne yanayin shi, akwai alamun damuwa matuƙa. Sai da gama ake cewa lafiya, ya ce a ƙasan shi ɗin nan akwai wani abu wanda ya sare shi sau 17, sai dai daga aka gashe kuna ne ta mai harbi 17, amma bai motsa ba saboda yana jin nauyin yana faɗa abin da faɗa, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sannan kuma ya motsa saboda wani abu da ya faru da shi. Don haka yana da tsananin girmamawa ga janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana cewa bai fara fatawa ba sai da malamai sama da 70 suka tabbatar mai da ya isa, sannan ya fara fatawa, kuma ya yi tsawon shekaru, shekara 60, wasu ce 60 ma da ɗan wani abu, yana zama malami mufti a garin Madina, wanda in ana maganan shi to an zo ƙarshen magana kawai. Suna cewa la yuta Malikun fil Madinati, ba a fatawa a gurin wani inda Imam Malik na cikin garin Madina. Haka ya rayu rayuwa mai kyau mai ban sha'awa, Allah ya kara mashi yarda. Ya rubuta wannan littafi na Muwatta wanda da kanshi ya rubuta abin shi. Duk da yake malamai na maganganu akan wannan Muwatta din, wannan wanda take hannu ana ce mata riwayan Yahya ibn Yahya al-Laythi. Akwai kuma wasu muwaɗɗoɗin riwayoyi mabambanta. Akwai riwaya na su Ibn Wahab, akwai riwaya na Ibn Ma'in, akwai riwaya na su Imam Shafi'i da riwayoyi mabambanta. Domin wasu suna maganin cewa Muwatta tana da riwayoyi ya kai guda 30, amma Alqadi Iyad mai Ashifa kenan ya faɗi cewa Muwatta tana da riwayoyi sun kai wajen guda 20. Amma wasu malamai kamar shi kanshi Alawi Almaliki da wasunsu suna faɗan cewa riwayoyin dai da suka fi shahara a wurin wasu malamai suna cewa su ne riwayoyi guda 12, wasu ce riwayoyi guda 11, wanda duka ne Muwatta ne na Imam Malik. Abin da ya haifar da wannan kuma, Imam Malik Allah ya ƙara mishi yarda, bayan ya rubuta wannan littafin nashi, Halifa na lokacin Haruna Rashid ya nemi ma a mai da shi ya zama shi ne constitution na al'ummar musulmi gaba ɗaya. Imam Malik ya ce mishi a malamai da yawa a bayan ƙasa, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan wafatin shi sun yaɗu a garuruwa, sun raba ilmoma mabambanta wanda suka cirata daga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don haka a bar garuruwa da abin da suka samu. Don haka ne Imam Malik ya rubuta wannan littafin, duk da yake daga baya da kanshi yau da kullum ya sa yakan cire wasu hadisan. Ya za ga wani ya zo ya rawaci Muwatta daga Imam Malik bayan tafiyan shi, Imam Malik kuma ya cire wasu daga cikin abubuwan da da ya sa su a cikin Muwatta ɗin, sai yau da kullum wani abu ya bayyana mashi sai ya cire. Domin ɗabi'a aiki irin wannan, ana samun inda wani kana ganin ka gamsu da shi, ka yarda da shi, sai daga baya wani abu ya bayyana maka a tare da shi, ba ka abin da ka rawaita da gurin shi za ka ciccire su, ko kuma wasu abubuwan su bayyana maka saɓanin yanda da suka zo maka, za ka cire wani abu, kila ka share wani abu da sauransu. Wannan ya haifar da za a ga muwaɗɗo'i kala-kala mabambanta, riwayoyi, amma dai wanda ya fi shahara ɗin, wanda shi ne wanda yake hannun mutum, ana ce mai riwayar Yahya ibn Yahya al-Laythi, wanda almajiri ne na Imam Malik ɗin, Allah ya ƙara mashi yarda. Malamai na cewa ko ba komai Imam Malik ya ishe shi alfahari a ce zamanin shi shi malami ne na kowane ɓangare. Ma'ana almajiran shi za ka samu halifofi, jagororin al'umma almajiran shi ne, wanda ya ishe ka dai a ce khalifa na Abbasiyawa Haruna Rashid almajirin shi ne, ‘ya'yan shi ma Amin da Mamun almajiran shi ne. Sannan in ka dawo a ɓangaren malamai na ilimi, in manyan malamai, za ka samu su Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara mashi yarda, da kan shi ya cewa ba wani wanda ya yi mun kyauta, ma'ana ya na amfana da shi kamar Imamu Malik. Don haka almajirin Imamu Malik ne shi kan shi Imamu Shafi'i, kayan da yake shi ma malamin Ahmad ibn Hanbal ne, Allah ya ƙara masa yarda baki ɗaya. Sannan ga sunan wanda daga cikin riwaya wanda suka rawaito Muwaɗɗa daga hannun shi, har akwai irin su Muhammad ibn Hassan Ash-Shaybani da makamantansu, wanda wasu su za ka samu suna mazhaban Hanafiya ne, amma sun zo sun amfana da abin da Imam Malik din ya tara, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mashi aikin shi. Gashi ya zama abin da ya biyo baya za ka samu duk yawanci iyalan shi. Domin har Imam Bukhari ana magana abin da ya shafi silsilatu zahabi, ma'ana abin da malaman hadisi suke cewa silsilatu zahabi shine isnadi na zinare kawai, ma'ana mafi tsadan cen na hadisi isnadi. Za a samu har Buhari za a ce abin da Imam Bukhari ya rawaita daga Ahmad ibn Hanbal, daga Imam Shafi'i, daga Malik, daga Nafi, daga Abdullahi Ibn Umar da dai makamantansu. Da yake akwai wasu hadisan, wasu isnadan silsilatu zahab mabambanta, amma dai Imam Malik mafi tsadan isnadin shi shine ma rawahu Malik an Nafi' an Ibn Umar, mafi tsadan isnadi. Kuma ya tsara wannan littafin nashi kan kawo hadisai na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo hadisi, abin da ya biyo baya shine zai ɗauko abin da ya sama daga Sayyidina Umar. Yana gabatar da abin da aka samu bayan hadisan annabi, sai maganar Umar ɗan Khattab da hukunce-hukuncen shi, saboda Umar so da yawa yakan faɗi abu ya dace da nassi, ya dace da wahayi. Kuma ko ba komai annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa law kana ba'di nabiyyan la kana Umar, da akwai wani wanda zai zama annabi a bayana, to da Umar ya zama shi ne annabi. Amma Allah ya rufe annabta daga kan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma kai yana gabatar da maganar Umar, sannan kuma shi ma abin da zai biyo baya in ya samu kuma maganar Abdullahi dan Umar, to shi ma yakan sa shi ya zama shi ke bin maganar Sayyidina Umar ne. Domin Abdullahi dan Umar duka magabata, ko mafi yawa zan ce mafi yawan magabata sun haɗa kan zamowan shi na gari kuma mai tsananin koyi da suna sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don suna mai kirari da cewa ana faɗa mai cewa shine Imamu nasi. In dai annabi ya yi abu, shi ba ruwan shi da ya jira menene dalili ko menene hikimar da ke ciki, annabi ya yi ya yi kawai zai yi shi kenan. Domin ko wucewa zai yi abu, in dai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tsugunawa a nan ya taɓa ruwa, to in Ibnu Umar ya zo wucewa ko bai jin taɓa ruwa zai tsaya a gurin ya taɓa ruwa. Saboda me ya kawai? Saboda annabi ya tsuguna, bari ya tsuguna kawai. Kaga wannan ya ba shi daman da ana kiran shi imamun nasi, kuma yana cikin wanda Allah ya kiyaye su ba su shiga cikin rigingimu da matsalolin da ya faru da al'ummar musulmi lokacin hali magana na halifanci ba, zamanin Sayyidina Ali, Allah ya kara mashi yarda, da abin da ya biyo baya duka za ka samu Abdullahi dan Umar bai shiga cikin wannan rigingimun ba. Ya koma gefe ya shagaltu da abin da Allah zai tambaye shi a lahira, shine ibadan shi. Yakan shiga Madina gan shi na yawo yana jan kafa kawai. An tambaya menene dalili, ya ce da Allah atharan taqaw ala athari, ina fatan in taka inda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya taka ni. Don haka sayyidina Imam Malik, Allah ya kara mishi yarda, in ya kawo wannan sai ya kawo kuma abin da ya samu daga Abdullahi ɗan Umar, daga nan kuma abin da zai biyo baya abin da aka samu daga sahabbai zai sa su, sannan abin da aka samu daga tabi'ai, sannan kuma yana muhimmanta amalu ahli Madina, ma'ana abin da ya samu mutanen Madina suna rayuwa a kai suna aikatawa, Imam Malik yana matuƙar muhimmanta shi, yana aikata shi, domin gari ne wanda a nan wahayin ya ƙare sauka, a nan sai kuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ƙare rayuwa, kuma zamowan shekaru tsakanin shi da sayyidina Rasulullah ba nisa. Haka zai wahala a ce mutane cikin wannan gajeren lokacin sun mance da abin da shi ake yi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce sun ije kuma sun zo da wani abu daban. Amma Malik yana istigrabin abin. Don haka shi yasa daga cikin abin da yake muhimmantawa shine aikin da ya sa mutanen Madina suna rayuwa a kai. Shi yasa su da yawa za ka ji yana cewa wa al'amru inda na yadda abin yake, yadda lamarin yake a gurin mu, ma'ana mu mutanen Madina. Yana matuƙar muhimmanta abin da ya samu mutanen garinsu na garin Madina suna aiki da shi. Don haka dai wannan littafi ne wanda Imam Malik ya rubuta shi a irin wannan tsari na babi babi da abin da ya shafi ilmoma na fiqh. Duk da da yawa abubuwan da ke ciki za a ga ba hadisai ne marfu'ai ba. Duk da yake shi Imam Malik, Allah ya ƙara mishi yarda, kamar yadda Imam Suyuti ya faɗa, wasu malamai ma suna faɗa cewa Imam Malik, Allah ya ƙara mishi yarda, littafin shi ingantacce ne a gurin shi da wanda suka yi muwafaƙa da shi. Domin shi Imam Malik ya yarda da kafa hujja da hadisi mursali, ya yarda a aiki da hadisi munqati. Ma'ana hadisi mursal shine tabi'i ya ce annabi ya ce ko annabi ya aikata. Kaga tabi'i bai rayu da annabi sallallahu alaihi wasallam, to a ina ya samu? Shi Imam Malik a gurin shi za a aiki da wannan hadisin. Ko hadisi ya zama akwai inqida'i, ma'ana a cikin isnadi an cire wani. Imam Malik ya gamsu da wannan, Yana aiki da shi, duk da yake malamai da suka biyo baya kuma suna tafiya akan wannan abu hadisi wanda yake da rauni, ma'ana cewa ba sahabi a ciki, ma'ana tabi'i ya jingira abu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan malamai na hadisi ba sa amsa, suna ce ma hadisin da aibi ne. Dalilin su ba shine ai ta yiwu tabi'in ya rawaici hadisin daga wani tabi'i ne irin shi, domin ana yin wannan wani lokaci ma na sama ya rawaici hadisi a gurin na ƙasar shi, kamar abin da suke ce mai riwayatul akabir an al-asabir, samu ana samun haka, ko sahabin ma ya rawaici wani hadisi a gurin tabi'i. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kayan da yake shi al-insanu kamil ne kuma al-fardul jami, don haka ba wani mutum da za a ce duk abin da Annabi ya yi ya sani ko ya gani, babu wannan mutum. Ko a ce duk abin da Annabi ya faɗa ya kiyaye, babu wannan mutum. Shi yasa malamai suka ce hatta cewa sahihin hadisi dole a same shi a Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, ma'ana wa'annan littafan nasu, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi da sauransu, na wayannan sunan din guda huɗu suka shahara da ma sauran wasu littafai, taƙaita sahihai a cikin su kawai suka ce ba daidai ba ne, domin addinin da Annabi ya zo da shi ya fi ƙarfin a taƙaita shi a littafi huɗu, biyar ko shida, domin Annabi rayuwar shi gaba ɗaya addini ya aikata, ya faɗa, an aikata, ya sani bai hana ba, ko ya gani bai hana ba. Wa'annan abubuwan duka in sun faru ana kiransu hadisi. Haka ko ba zai yiwu a ce rayuwar Sayyidina Rasulullahi duka wannan shekaru an taƙaita cikin littafi huɗu, biyar, shida ba, ba zai yiwu ba. Duk da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cika surutu da yawa ba, don suna cewa wani lokaci sai a zauna har a tashi, in ka ƙirga abin da Annabi ya faɗa za ka iya ƙirga maganganun shi gaba ɗaya, domin yana magana ba da yawa ba ne, sai dai ma'anoni masu yawa kawai. Akwai ijaz a cikin maganganun shi, shi sa kan shi sallallahu alaihi wasallam yake cewa utitu jawami'ul kalim, an bani jawami'ul kalim, ma'ana maganganu masu yawa a tara su cikin 'yan kalmomi kaɗan, abin da za a faɗa da yawa Annabi sallallahu alaihi ya faɗa ma cikin kalmomi kaɗan kuma su wadatar da kai, ka ji ka gamsu da abin da ya faɗa maka ne. Haka dai wannan littafin na Muwatta na Imam Malik ya da faɗa da su mafi tsufan littafai yanzu a bayan ƙasa baki ɗaya, kuma cewa Sahihul Bukhari hadisan da ke ciki marfu'ai duka ba su da yawa. Mafi yawan abin da ke ciki za ka samu akwai maganganu na sahabbai, ma'ana hadisai mawqufai kenan. Za ka samu akwai maganganu na tabi'ai maqru'ai kenan. Za ka samu su amalu ahli Madina din da sauransu, amma marfu'an ba su da yawa gaba ɗaya, ana cewa ba su wuce 600 ba. Sauran duka za ka samu kenan ba hadisai ba ne marfu'ai. Yace Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Ya fara buɗewa da basmala, wanda kullum ana karantawa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an rawaita hadisi wanda sashin shi yana karfafan sashi, cewa Annabi ya faɗi cewa kullu amrin zibal lam yubda fihi bi bismillahi fa huwa aqda ko abtar ko azzam, ruwayoyi mabambanta. Duk wani abu mai muhimmanci mai amfani wanda ba fara shi da Bismillahir rahmanir rahim ba, yana da yankakken albarka, yana da tafasasshen albarka, abin ma dai kuturin abu ne kawai. Don haka magabata za ka suna farawa da bismillah, da yake akwai ruwayan da yake cewa kuma ba a fara shi da alhamdulillah ba. Shi yasa wasu za ka sun fara da basmala da hamdala a cikin duk abin da za su fara. Haka Imam Malik ya biyo wannan tsari. Yace wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Allah ya daɗa tsira da aminci da shugabanmu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan salla fi'ili ne madi, sai dai ana amfani da shi ne madin ne bi ma'anar mudari. Wa sallallahu, za ka ce sallallahu alaihi, ga yadda da yawa za ka ce sallallahu alaihi ne sai a ce wa sallam, ba za a ce sallallahu alaihi ko a ce wa sallim ba. Sallallahu alaihi wa sallam.
Domin madi ne za a tafi da shi a haka. Don haka nan Imam Malik ya yi amfani da madi, amma yana nufin mudari'i ne, ma'ana kamar khabar ne da ma'anar insha. Kuma yana faɗa mana Allah subhanahu wa ta'ala ya yi salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan salati din malamai suna da maganganu a kai, shin a iya yin wani salati bayan annabi sallallahu alaihi wasallam? Wasu suna ganin salati a taƙaita shi ga annabi kaɗai. Shi yasa za ka ji sallallahu alaihi wasallam ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, za ka samu shi kaɗai ake shagaltuwa da yin mashi salati. Sauran annabawa suka ce a yi musu amfani da kawai sallama din. Shi yasa za a ce Adam sai a ce alaihi salam, Nuhu alaihi salam, saboda shi ma Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗin su a Qur'ani, za ka ji yana faɗa musu wannan kalmar salamu ala Musa wa Harun, salamu ala Nuhin fil alamin, haka da salamu salamu ake musu amfani. Amma da Allah ya tara su ma duka ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, sai ya ce wa salamu ala mursalin. Amma da ya zo kan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna Allaha wa malaikatahu, sai ya faɗi salati, yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Za ka sai zama ana amfani da wannan, duk da yake ya tabbata kuma cewa su kansu sahabbai a cikin sallam bayan da ya zo a cikin Bukhari, Annabi sallallahu yana faɗa cewa Allahumma salli ala ali abi awfa. Annabi da kanshi yayi musu salati, sun ko sun kawo abin da suka kawo a Annabi sallallahu alaihi wasallam da zakansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa kuma ya musu addu'a, sai ya ce Allahumma salli ala ali abi awfa, Allah kai salati ma mutanen gidan Abu Aufa. Don haka wannan salati da annabi ya musu ya sa malamai suka ce ashe kowa ma za a iya mai salati a gurin wasu malamai. Amma za ka iya faɗin wani bawa Allah ka ce shi ma Allahumma salli alaihi ko sallallahu alaihi. To amma suka ce ladabi cikakke da girmama wanda ya fi dacewa. To wannan gaba ije sai ba Rasulullahi shi kadai. Don haka ne shi ne za a yi amfani da wannan kalmar sallallahu alaihi wa sallam ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sauran annabawa da musu amfani da abin da aka samu Allah yana musu amfani da shi, shine salamu ala nuhin bil alamin da sauran salamu ala kaza, salamu ala kaza. Suka ce wannan an mana ishara ne akan cewa yanda yake na daban, to har mu'amala da shi ma mu'amala na daban ne, sai Allah ya yi shi haka. Amma da aka dawo abin da ake ba su nan salamu ala wani, salamu ala wani, shi sai aka haɗa aka ce salamu ala ali yasin. Shi abin da ake ba annabawa irin shi ake ba iyalan gidan shi sallallahu alaihi wasallam. Haka Imam Malik ya amfani da wannan, kuma ya amfani da kalmar sayyidina din a matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kan shi yana faɗa cewa ana sayyidu wa nabi adam yawmal qiyamah. Wa ala alihi, Allah kai mashi salati da shi da alayen shi. Al malamai suna magana akan alaye, an ce alaye da ake nufi da alaye? Wasu sun ce alaye a ce alu fulan ko ahlu fulan, suka ce duk ma'anarsu ɗaya ne kawai. Sai dai an ce alu fulan, abin da suke amfani yake amfanarwa ma'anar shi shine ahlur rajul wa atba'u, ma'ana mutanen mutum, jama'an shi da kuma mabiyan shi. Ma'ana mabiyan ko ya haɗa dangantaka da su ko bai haɗa dangantaka da su ba, ahalin shi kuma dangin shi kenan. Don haka Fir'auna Allah zuwa ganin shi ce zai jagoranci jama'an shi zuwa wuta. Suka ce to Fir'auna alayen shi shine mabiya addinin shi, ba yana nufin gaggawa kawai wanda suke tare da shi ba. Don haka an ce alaye ana nufin kawai mutanen mutum da magoya bayan shi. Masu wannan ra'ayi suka ce kuma har a addinin mu ma haka ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da hadisin bai inganta ba, hadisin Salmanu lillah da kuma hadisin Alu Muhammad kullu taqi, duk mai tsoron Allah alayen annabi. To wa'annan ɗin ko da ba su inganta ba, in ka koma za ka samu Sayyidina Ali, Allah ya kara mishi yarda, wanda ana cikin hadisin balaga ana kawowa cewa an mai tambaye shi akan su wane ne suka fi kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wasu jama'a ne suka fi zamowa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi a lahira. Abin da Sayyidina Ali ya faɗa cewa su inna aulan nasi bil anbiya a'lamuhum bima ja'u bi Lalle wanda ya fi kusa da annabawa, har ba ma annabi kawai, su ne wanda suka fi sanin menene annabawa suka zo da shi. Wanda suka fi sani a nan, malamai suka ce ana nufin wanda suka fi koyi da su, suka san abin da suka zo da shi kuma suke aiki da abin da suka zo da shi ne. Don haka sai Ali ce a'lamu bima ja'u, su ne wanda suka fi sanin abin da annabawa suka zo da shi. Sannan kuma sai ya kawo ayar inna aulan nasi Ibrahim lallazina taba'uhu. Don haka ya karɓa wancan maganar nashi da cewa haka haka malamai suke tafiya a kan kawai alayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan Nabahani yana cewa takaita alayen annabi ko halifofin annabi akan wasu mutane adadi kaza, ya ce rashin fahimta annabi. Shi alayen annabi sallallahu alaihi wasallam ko halifofin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mutane ne dubban dubbai kawai. Annabi ya fi ƙarfin a takaita shi da wasu mutane takaitattu. Don ko alaye wanda da yawa mun muka fi sabawa a ce Alu Ali, Alu Aqil, Alu Ja'far da Alu Abbas, wannan ana wannan waɗanda ba sa cin sadaka ne wanda aka hana su cin sadaka. Amma an ka ɗauko ce za ka sa a ma'auni, za ka ga abin kai kanka ba zai fita ba ga yadda kake tsammani. Don ka ce Alu Ali, alayen Sayyidina Ali, me yasa aka ce alayen Sayyidina Ali? Ai aka Sayyidina Ali ne shi da iyalai shi su ne alayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ce ai saboda shi Sayyidina Ali baban shi dan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za a ce ma to ya Hamza bai shigo, wanda kai tsaye shi dan uwan Annabi ne, baban Annabi ne, ko ba sa yayin shi ba. In ka ce a ai saboda ya aure yar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za a ce ma wasu ma sun aure shi. Ce a Aqilu me yasa ya shiga? Aqilu ya shiga saboda shi ma dan uwa dan Abu Talib ne, domin uku din ƴaƴan Abu Talib ne, da Aliyu da Aqilu da Ja'far, Allah ya fara musu yarda baki ɗaya. Abbas shi kuma kanin mahaifin Annabi ne. To kafin Abbas ya musulunta, ko ce kafin ya bayyana musulunci, Hamza ya bayyana har ya fito ya yaƙi ma mutanen Makka saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba samu sunan shi a ciki ba. Ko shi kanshi Abbas din, yadda sai Ibn Ali dan Abu Talib ne, Abbas shi kuma dan shi ma yana da 'ya'ya su Fadlu ko kuma su Abdullahi da sauransu, ya su ma ba su shiga ba. Kawai musulunci tsari ne wanda ya tsara bayan da shi wannan hadisin Arqam yake cewa waɗanda aka haramta musu cin sadaka su ne wayannan, to sai zama waɗannan ana nufin wasu na daban ne ko a cikin halaye. Aliyu, Aqilu, Ja'far da Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, ko a cikin halayen annabi su wasu na daban ne. Kuma mutane yadda Allah ya tsara kun darajat. Wasahabihi da sahabbai shi, sahabbai kuma su ne wanda suka haɗu da annabi suka musulunta suka wuce a musulunci. A gurin wasu malamai ko da mutum ridda ta shiga tsakani, in ya dawo wannan tozalin da ya yi sai ga Rasulullahi yana nan a tare da shi. Don haka duk wani wanda zai zo a baya a duniya bai ga waɗannan daraja, domin su fifikon su da sauran halitta ba fifiko na ƙiran halitta ne ko na wani abu ba, fifiko ne na abu biyu. Fifikon mu'asara, sun yi zamani da sayyidina Rasulullahi, da fifiko na zamowa sun haɗu da sayyidina Rasulullahi. Saboda haka ne ma tun da zamani ne na musamman, ko kafirci mutum ya yi kafircin shi na daban ne na musamman. To haka musulunci ma in yi musulunci shi na musamman. Saboda rayuwa ne a zamanin da kan shi wanda aka yi duniya da lahira da suke cewa khairul quruni qarni. Da sun rayu a wannan zamanin kuma sun haɗu da mai zamani. Malamai suna cewa wannan shine magana mafi kyau tsakanin masu cewa don cewa ya sahabi su ce huwa man ra'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi wa mata ala dhalik. Domin in ka ce wanda ya ga annabi, to ka san su Abdullahi ibn Ummi Maktum kenan, wanda su sun rayu da shi, sun haɗu da shi, sun musulunta, amma ba su gan shi da idansu ba saboda larura na makanta da abin da ya kama da wannan. Ba ka wajen su ne sahabbai da yake suna haɗawa da su ce har da waɗanda suka rayu zamanin shi sun musulunta ba su haɗu da shi ɗin ba, kamar irin su Najashi da makamantansu, wasu suna haɗawa, wasu suna rabawa, sai in dai ka musulunta a zamanin shi amma ba ka haɗu da shi ba, to kai kan ba sahabi ba ne, ba su ba a tare da suna ce waɗannan mukhtariyun su sun fi tabi'ai, ba su kai sahabbai ba, suna tsakiya kenan wajen daraja. Wannan Su ne sahabbai, ko su duniya da lahira ba wasu mutane in ba annabawa ba, yadda annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ba wasu da suka kai su daraja a wurin Allah in ban da annabawa. Allah ya fifita su akan dukkan halittar shi, ya ce siwan nabi da wal mursali, in ban da annabawa da manzanni. Shi yasa Maulana Abu Abbas bin Tijjani radiyallahu anhu yake cewa don an tambaye shi zamanin shi mutane sun bibita irin ilimin Shehu radiyallahu anhu, gashi sharifi, gashi yana ba da karatun da ba a samu a littafi. Shi ne wani abin ya gigita shi, ya ce wani Shehu da kai sabon annabi wa ya fi daraja? Shi ya ce ai bambanci na da su kamar gudun walƙiya ne da gudun tururuwa. Ni ne tururuwa, su su ne walƙiya, don su sun wuce kowa a cikin komai, saboda sun samu rayuwa a khairul quruni, kuma sun haɗu da sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam. Shi ko ganin shi guda ɗaya kawai a kalle shi yana sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke ka ya kai ka muƙamin wani takarda ba wani muƙami da ke gaban wannan, sai dai mutum ya zama annabi kawai. Domin ƙololuwan matsayi na wali shi ne da matsayin da yake ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a matsayin bacci ba, ya zama a farke. To su a farken suka gani kuma a zamanin da yake rayuwa a alamin da aka ce da su sun wuce kowa cikin komai. Allah ya ƙara musu yarda. Imam Malik ya fara da kitabun Hukutus Sala, littafin da zai mana magana akan abin da ya shafi lokuta na sallah. Ne ya fara da babin lokutan sallah ɗin, ya fara da sallah saboda zamowar ita ce a azamin ibadat. Ba ya za mu tsaya lura lokaci, amma dai tsarin da zai bi mana kenan. In ya fara da lokutan sallah, suna cewa shi ma wani irin bika ne na Imam Malik, kaga sai fara da lokacin sallah. Kila in dawo ne za a ƙwace ba mu fara da kitabun tahara ne, tsarki, amma shi Imam Malik ya kalli abin ta wani fuska. Shi ka zama mai tsarki dole, Allah bai sa ka ba. Sai lokacin ibada ne ake so ka zama mai tsarki dole, saboda za ka yi ibada. Amma in ka yi tsarkin ma da za ka. To tun da zai fara mana da abubuwan da ake neman mu shi ne na dole. To lokacin sallah in yayi, an san lokacin, shi ake neman a fara sani. In ka sani kuma abin da ya shafi tsarki zai biyo baya, abin da ya shafi sallah. Zai kawo mana tsarin Muwaɗɗa ɗin, ya kawo hadisi wanda aka samu da sai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da gaddin nazari akan cewa marfu'i ne, akan cewa mursal ne ko munqati ne, domin shi ma da abin da yana aiki da su. Kayan shi ma mashafi ma suna aiki da shi cewa ba sa da damuwa mursal ko munqati da sauransu, kawai in dai marfu'i ne kuma hanyar da suka samu sun yarda shi suna amfani da shi su aiki da shi. In ya kawo wannan tsarin da shi ne kuma zai kawo abin da ya shafi hadisan da ya samu kuma sai na Umar, saboda zamawar shi yana dacewa da wahayi duba da yawa, sannan kuma hadisan Abdullahi ɗan shi, sannan kuma abin da za su biyo baya su zama suna biyo baya da kuma ya ce abubuwan da ya kawo a farko. Allah ta'ala. Zai fara da ƙara da kake yi a an zuhri, da wannan ƙara ɗin za a ya sa shi kawai a sama. Ma'ana waye ƙarin? Shi ne Ubaidullahi, wanda ba buƙatar kawo sunan shi domin shi ne ya rawaici wannan wanda take hannun mutum waɗanda za a yi hannun ya yi allahi ɗin. Shi Ubaidullahi shi ne ya rawaita. Wanda ya ce ƙara za ga duk hadisin farko zai ce haddathani Yahya an Malik an kaza an kaza, amma in ya wuce na farko sai dai ya ce wa haddathani kawai. Shi Ubaidullahi ya yanke sunan kayan da shi ba su ne a ciki, kuma ba hadisi na biyu zai wuce sunan shi ma ya ɗan ya ne.
Dangane da bayanin da zai tsaya wannan hadisin Imam Malik, bambancin da Imam Bukhari da Imam Muslim
Shi wannan magana da Imam Shafi'i ya yi cewa ba wani littafi a bayan ƙasa da tafi Muwaɗɗa inganci. Imam Shafi'i ya faɗi wannan magana a lokacin Imam Bukhari ba san waye Imam Bukhari ne. Da shi ɗalibin shi a makurar shi ne malamin Bukhari. Amma su Bukhari ta da ce aiki wanda suka yi na farko. Kaga shi Islami ke cewa wal fadlu lil mutaqaddim. Duk daraja da fifiko yana gurin magabata ne. Duk abin da wani ya zo da shi a baya ya samu daraja, in dai ya amfani da nasu to dole ne akan nasu kawai. Daga Muwaɗɗa ta Sahihul Bukhari, kuma Imam Malik ya yi iya abin da zai yi na duka bayan yadda na ce shi yasa ma aka samu ruwayoyi mabambanta na Muwatta, domin ya rubuta abin shi, ya karantar da mutane da yawa, amma yau da kullum ya sa ya cire wasu hadisan wanda cire su ya sa wasu sani wasu ba sani ba. Sun amsa sun tafi garuruwan sun ci gaba da aiki da abin da shi ne yake hannu su san me biyo baya. Wanda ya sa akwai cin da yawa da haka damar da su Bukhari suka samu a zamanin su, Imam Malik bai samu makamancin haka ba. Wanda ya ba su dama suka tsaya suka taƙaitu, shi musamman shi Imam Bukhari da suka cewa shi wanda ya fara taƙaituwa kan tsayawa da zai sa komai ba sai sahihi kawai, sai abin da ya inganta. Amma shi ma Malik da bai sa kan shi wannan shawarar ba, amma dai ya bi ƙa'idan da ya bi ya gamsu da shi akan tabbacin cewa ba zai sa wani abu sai abin da yake da intiƙali cewa ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma aikin farko dole za a samu abubuwan da annabi ya magana kuma cewa sai Bukhari ya fi Muwatta inganci baya nufin cewa Imam Bukhari ya fi Imam Malik matsayi a gurin Allah. Wannan da kuma wancan ne. Kuma amsuwan aiki ya shi dai Bukhari ko ba komai a sai littafin nan yanzu ita ne littafin hadisi mafi tsufa a duniya, ba wata littafi sama da ita, bal ko sa'an ta ma yanzu ba, sai dai ƙarni ko yaya da sauransu. Wanda ya da ba za mu shi an yi waɗoyi kala kala da yawa, amma shi kanshi da aka zo aka ce mai ka ɗauki lokacin yin kana Muwaɗa, amma yanzu ga wasu cikin sauƙi sun yi abin da kai a tsawon lokuta. Ya ce ai wanda aka yi da tsoron Allah shi Allah ke tabbatar ba. Wanda duk in kana neman Muwaɗa wani ba za ka same ta ba a duniya sai dai kai Imam Malik. Sai dai kawai ga an faɗi wani kamar yadda wasu zaka ji suna cewa Muwaɗa Muhammadu Muwaɗan Muhammad, Muwaɗan Muhammadu bin Hassan Shaibani ko Muwaɗan Yahya bin Yahya, wanda da yawa malamai suna tafiya akan faɗin hakan ma kuskure ne. Sai dai a ce Muwaɗa Malik riwayar Yahya bin Yahya ko riwayar Imam Shafi'i ko riwayar shi Muhammadu bin Hassan ko makamantansu, amma ba Muwaɗan wani.
Wannan ɗan tambayan da ya ɗan fita cikin wannan karatun kaɗan shi ne gaba abin da ya ɗan yawa akan azumi ranar Juma'a. Ga wannan ya haɗe da
Wasu suna ganin wai ba za a yi azumi gobe ba saboda Arfa ya zo ran Juma'a.
Arfa.
Amma kuma Malikiya azumi ranar Juma'a ba laifi ba ne, ba wani matsala a ciki. Balle ma Malikiya, Shafi'iyya, yin azumi ran Juma'a ba laifi a ciki, ba matsala. Kuma ko masu hana yin azumi ɗin ana hana keɓantar ranar ne, ya zama na filfilin mutum na azumi ya mai da shi sai ran Juma'a don yana ganin tana da wani maziya na daban akan sauran kwanaki, don haka shi ranar zai rinka yi. Amma ko hadisin da ake magana shi kanshi akwai maganganu a kai. Kuma azumi balle azumi irin wannan shi ko ranar ma da ba a azumi ana yi. Ma'ana ko da irin ranar misali ka ce Asabar ne ko Lahadi, ba dalilin da mutum ba zai azumi a cikin su ba. In dai irin wannan na rana ɗaya ne wanda shi yana da lokaci ne da zamanin shi na musamman. Haka mutum zai yi azumi shi. Kuma kuma ya annabi ya faɗi cewa abu na sa a yafi laifin bara da bana. Mutum zai yi kuma ayan haka magabatan mu da yawa musamman bayan Allah su ba za a ga musu je aikin hajji ba in ba su yi kalwa na kwana 10 ba. To ranar da aka samu suka kulle kansu jama'a ne ba. In ka ya fita zai je masallaci ne ya dawo shi kenan. Har sai rana ta faɗi. Saboda haka rana ne na musamman, ranar amsa addu'a ne, ranar yafiya ne, ranar alfahari wa mala'iku ne ga kun bayi, don haka ranar zikiri ne da sauran abubuwa na samun yardar Allah da kusanci da shi. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد.
Amin. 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 Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
اللهم يا ربنا.
Ai jiya na kira, nace jiya za a yi karatun nan. Na yi jiya da zama yanzu sai a ina a
الله.